Wa mimma yanbaghi an yuqala huna wa yu'lam anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yatazawwaj bikran qattu. Daga cikin abin da ya dace a sani a daidai wannan gaba kuma a fahimce shi shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa auren wato budurwa ba da ɗai cikin matayen da ya aura guda 15. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai auri budurwa a cikinsu ba. An gane? Illa Aisha radiyallahu anha, sai fa Aisha Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita. To yanzu kaga mutumin da misali inda a ce buƙatarsa kawai yana so ne ya auri matan saboda buƙatar karan kansa, shin zai hankaltu ko zai yi a hankalce a ce dukka matayen babu budurwa a ciki sai guda ɗaya kadai? Kaga ba zai yiwu ba. Ina fatar an fahimta, ba zai yiwu ba, domin zai kasance wato ya auri waɗanda suke da jini a jika, zai kasance ya auri waɗanda suke a cikin me, a cikin yarintarsu. Ina fatar an fahimta. Da haka dai malam ya ce, wa mimma yanbaghi an yuqal huna wa yu'lam, daga cikin abin da ya dace a faɗa a daidai wannan matashiyar magana, tunda yanzu muna magana kan me, mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura ko? To, wa mimma yanbaghi an yuqala huna wa yu'lam, daga cikin abin da ya dace a faɗa a daidai wannan matashiyar magana kuma a san shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj bikran qattu illa Aisha radiyallahu anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa auren budurwa ba a cikin matayen nan nasa gaba ɗaya da ya aura, face Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Wa kana zawajuhu biha ikraman liwalidiha as-Siddiq alwafi wal akhi as-sadiq al-ukhuwa. Kuma aurenta ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne don ya zama karramawa ga wato mahaifin ita ummuna Aisha, shine Abubakar Siddiq, mai yawan gaskiya, alwafi, mai cika alkawali, wanda baya mantawa da alkhairi, wal akhi sadiqi, dan uwa wato na gaskiya, ko wal akhi sadiqi al ukhuwa, dan uwa wanda yake na gaskiya ta fuskar yan uwantaka, shine Abubakar Siddiq, alladhi azarahu منذ اللحظات الأولى في دعوته وحمل رسالته. Wannan dan uwa nashi wanda ya ƙarfafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a matakin farko na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi tun farkon al'amari yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗaukar ya taimaki manzan Allah, ya ƙarfafe shi a cikin ɗaukar manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma isar da shi. Wa bihadha, da wannan bayani ne ya tabayyanu bi wuduhin, zai bayyana ƙarara, lidhawil uquli wal basair, ga mutane masu hankali masu kuma lura, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj imra'atan min nisa'ihi الثلاث عشرة اللائي بنى بهن لمجرد الرغبة في الاتصال الجنسي. Bai auri wata mata daga cikin matayen nan nasa guda 13 ba da ya tare da su, sabida kawai buƙata ta ɗan adamtaka, saboda buƙata ta sha'awa. Ya billah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri ko ɗaya daga cikinsu ba don buƙata ta me, ta ɗan adam. Daga cikin bukatun da ke sa galibi namiji ya auri mace akwai buƙata ta me, ta sha'awa. Akwai kuma sauran bukatoci da kuma maslahohi da suke kewaye da auren. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri ko ɗaya daga cikinsu ba Don buƙatarsa ta ɗan adamtaka ta fuskar abin da ya shafi jinsi na ɗan adam da kan iya buƙatuwa zuwa ga wani abu makamancin wannan. Wa inna ma kana li ahdafin samiya, sanu dai kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su ne duka sabida wa'insu manufofi wa'inda suke maɗaukaka masu tsada na musamman, wa gayatin sharifa lam yasmu ilaiha ghairul habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma wa'insu abubuwa da ake so a cimmawa, irin halaye da dalilai da manufofi na musamman wa'inda babu wanda ya samu irinsu in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya ɗaukaka zuwa ga irin wa'innan manufofi da zai sadaukar da abubuwa sabida wa'innan manufofi in ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dalilan da suke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri ko ɗaya daga cikin matayensa domin buƙatuwa ta ɗan adam wadda take da alaƙa da sha'awa ba, su ne abubuwa kamar haka. Faƙad tazawwaja Khadijata ba'da ragabatiha fi zawaji minhu litakuna qa'idatan da'awiyya. Na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ummuna Khadija, amma fa a matakin farko ma ita ce ta nuna tana da buƙatuwa zuwa ga ya aure ta, domin kasuwanci ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin dukiyarta zuwa Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aminta a bisa yarjejeniya da ƙa'idoji da aka tsara tsakanin shi da ita. Ta haɗa shi da yaronta Maisara, aka je aka yi kasuwanci. Maisara ya ga abubuwa na ban mamaki, ya ga girgije yana yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa, ya ga irin yadda bishiyoyi suke taruwa idan manzan Allah yana cikin rana, sai bishiya wannan talankwaso wannan talankwaso sai a mishi inuwa sallallahu alaihi wasallam wa mutum. Sannan ya ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kaifin basira da ƙwarewa wajen warware matsaloli. Ya ga irin ƙwarewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen iya gudanar da kasuwanci da iya mu'amala da abokanan hulɗatayya, customers kenan. Sannan a ƙarshe da duk aka gama business ɗin, aka samu ribar da tun da ummuna Khadija ta fara kasuwanci ba a taɓa samun irin ta ba. To don haka da aka dawo sai ya bata labarin irin abubuwan da ya gani. Ita ma kuma sai ta ga cewa to lalle wannan mutum ne na musamman, kuma wata dama ce wadda ya kamata ta ribace ta. To wannan yasa wato sai ta yi amfani da dabara ta iyayenmu mata, ta yi amfani da wata ƙawarta da ake cewa Safiyatu bintu Mamba, idan shi dan bai mantar da ni ba. Ta ce ki ɗan yi ƙoƙari ki haɗu da Annabi sallallahu, ki haɗu da wane, tunda a lokacin ba a kai ga turo shi manzo ba. Irin ki ɗan kwarmata mashi, me zai hana ya nemi aure na? An gane? Allah ya ƙara yarda da ummuna Khadija. Haka kowa aka yi ta ɗan kadi san dabaran mutanen naka. Me zai hana ka nemi auren wance? Kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta iya waya ba da uzuri ya ce ina ba ku gani, ba ki ganin matsayin ta kaza, irin dai haka. A wannan ai abu ne mai sauƙi. Ai da rashin latsi aka bar me taɓo. Eh, baka san wannan Hausar ba. Da rashin latsi aka bar taɓo, ko na makamancin wannan. Ka gane me ake nufi? Ka san taɓo? Amma idan na ce baka jin Hausa, ai gardama kake yi. Har jayayya yake da ni, wai shi ma yana jan, shi ma Bahaushe ne. Kai ba dan Benue ne, astaghfirullah. Kaga bai ma san taɓo ba.
Ni yanzu wannan kalmar rabon da in furta ta kila an fi shekara 10, amma ka kasancewar na tashi cikin Hausawa ban manta ta ba. Hausa bakwai ko ma dai 17 ce ai ne. Ƙarshe dai aka tallata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin aka ɗan bashi shawara. Wato abinda ake nufi da rashin latsi aka bar taɓa, ma'ana mangoro, idan ka san mangoro ai ko ka san mango, bari a baka karatu. Ka san mango, Malam Khamis? Abinda ake cewa taɓo shine mangoro ko wani abu da cikin furut ya nuna iya nuna, ya kai mataki na me ya nuna, amma kuma a yanayin jikinsa sai ka ga bai nuna ba. A bayansa za ka kamar tsanwa ko idan misali mangwaro ne ko na makamancin wannan. Yawwa, to idan da a ce za ka latsa sai ka ji taushi, sai ka gane oke wannan ya nuna, amma idan ba miya lukin ne za ka tsallake shi. To sai a ce rashin latsi, ma'ana rashin tabawa a ɗan yi pressing shi ke sa a bar taɓa. Ma'ana wasu lokuta akwai abin da kai ne baka ɗan jarraba ba, kana ganin baya yiwuwa, amma da ka jarraba da me da ya yiwu, za ka kawo return. Don wannan karatu ne na musamman, ba wai ba cikin Hazal Habib ba ne, ka gane. To ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan shawara ya nemi auren ta. To shine malam yake gaya mana daga cikin dalilai da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri mata ko ɗaya daga cikin matayensa ɗin nan da aka ambata ba domin wata buƙata ko wata manufa ta sha'awa da ɗan adam yake da ita, su ne kamar haka. Faqad tazawwaja Khadijata bin ba'da raghabatiha fi zawaj minhu ko? Faqad tazawwaja sallallahu alaihi wasallam Khadijata ba'da raghabatiha fi zawaj minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija ne bayan ita da kanta ta yi kwaɗayin ya aure ta, amma ta hanyar dabaran mata ta yadda ta yi amfani da ƙawarta Safiyatu Nafisatu bintu Mamba. Litakuna qa'idatan da'awiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne dan ta zamanto wani ginshiki na da'awa. Tunda na farko mace ce wadda tana da ƙwarewa, tana da exposure, tana da life experience, sannan kuma tana da ƙwarewa wajen gwagwarmaya. Wasu lokuta akwai matar da in ka aure ta ba ta iya makanta komai, komai sai ka mata, domin kila ma 'yar bana bakwai ce. To irin wannan galibi idan kana wani abu na struggle to yakan yi maka wahala. Amma idan wadda dama ta saba gwagwarmayar rayuwa ce, to za ta me? Za ta ƙarfafa ka. Wa umniyata sirrihi ko wa aminata sirrihi, kuma ta kasance wato wadda zai riƙa yin sirri da ita, aminiyarsa da zai riƙa gaya mata mai sirrinsa. Idan budurwa ce yar 15, 16, 17, kana gaya mata wani abu da ƙawarta ta zo sai ta ce ke ƙawata, aikin jikin ji mai gida kaza. Ita bata ɗauke shi wani abu ba, ko me gani take za ta iya me? Za ta iya faɗa. Wa ma'awa nafsihi inda ishtidadil khawfi bihi wa halukatil ayyami wal layali alaihi. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne dan ta zamanto ma'awa nafsihi, wato inda zai makoma ta rayuwarsa ko ransa, ta yadda idan wani abu ya taso to akwai inda za ka iya komawa ka ɗan samu mai sauƙi. Shine kaga inda ishtidadi ko inda ishtidadil khawf, yayin da tsoro ya yi tsanani bihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da tsoro ya lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa halukatul ayyam wal layali alaihi, lokacin da darare da kuma ranaku suka yi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine dalilin auren Ummuna Khadija, wanda kaga kenan in ka kalli yanayin auren mu a yadda muke karanta galibi asira, ya aure ta tana yi shekara nawa? 40 ko?
Shi kuma yana ɗan 25. To kaga akwai tazara. Eh? 25 dai. A yawwa, eh shine kaga akwai tazara shekara nawa? 15. To dan Allah wanda buƙatar sa sha'awa ne ya auri mace shekara 40? Ko ba gane ba? 40 fa ba wasa ba ne ba ga mace, musamman ga mace. Kuma a ce ta haihuwa aƙalla ɗaya ko biyu, ai shekaru sun ja. To ka ɗauki malaman da suke cewa a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana shekara 30. Shine zancen da malamai muhaqqiqun suka fi tabbatarwa, cewa ya aure ta tana shekara 30, shi kuma yana me? Kai ba 30 ba, 27 ko? Kamar tsakanin 30 da 27. Tsakanin 30 da 27 shine abin da malamai suka fi tabbatarwa. Wa ya karanta Nabiyin Rahama na Dr. Sani? Ya kawo maganar, amma na manta adadin da ya faɗa. Ala ayyati hal, malamai suna ganin dai waccan tazarar ta yi yawa. An gane? Tazarar ta yi yawa cewa shekara 40, 25. Malamai suna ganin 27, 27. To ala ayyati hal, ko 27 din ne, idan galibi in mutum yana da wata manufa ta buƙatuwa ta ɗan adam, ba kasafai zai auri matar da ta girme shi ba dai. Galibi. Domin ita fa mace kaga da ta kai irin wannan shekarun, to jikinta zai riƙa backwarding ne, jikinta zai riƙa ja ne. Ba ku gani ba yanzu ko kwanan nan an yi fira da wata shirin fim ko? Ummi Nuhu. Kuka take da hawayenta. Kuka take. Shirin fim ce shekara 10 zuwa 17 suke ɗasawa. Su ne selis, celebrities. Ai an ce, ai seli ta wuce star ai. Celebrity malam? A celebrity ai ƙarshe ne ai. Ba ƙanana ba malam. Amma yau ga ta tana kuka, in ka ganta ta koɗe, ta ba ka ma gane ta. Ta jeme, tana cewa fatan, tana cewa ko maƙiyinta ba ta yi mashi addu'a ya shiga halin da ta shiga. Saboda jikin gaba ɗaya duk abin da ke attracting na attention ɗin mutane yanzu mai babu shi. Ko ma ba a yi shafe-shafe ba malam, ai ka ƙyale yau da gobe malam, ai gyara mutane take yi. Wallahi yau da gobe ka ƙyale ta kawai. Wallahi ko ba shafe-shafe, wallahi yau da gobe da ka ji Bahaushe yana cewa sai Allah, to wallahi ya gama ganin ki. Wallahi. To me nake so in ce, haka jikin yake abu nan. To idan mutum buƙatar sake nan ba zai wannan auren ba. Don haka dai malam ya gaya mana cewa ga dalili. Wa tazawwaja Umma Habibata wa Umma Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Habiba da Ummu Salama wa Saudata wa Maimuna. Ya auri Sauda da Maimuna wa Ummal Masakin da kuma Ummul Masakin, ita ce Zainab kenan ko? Wa hunna aramil murammalat. Dukkaninsu ya aure su suna matsayin aramil, wa'inda mazajensu suka mutu suka basu. An gane? Mazajensu sun mutu sun basu. To idan miji ya mutu ya bar mata, to galibi abin tausayi take koma. Galib, musamman a ce shekarunta ya ja, ta yadda ba kowa zai zo ya aure ta ba. In bai bar mata komai ba ga yara, sai ka ga rayuwa ta me? Ta canza. Yanzu wallahi mutum ko mutuwa ya yi, wallahi ba kowa zai iya riƙe maka 'ya'yanka da iyalinka. Wallahi. In kuma kana so ka gane, ka kalli abokinka wane da ya mutu, dan uwanka wane da ya mutu, wane da ya mutu, wane da duk ka tsaya kai karatun ta natsu. To kai ma da a ce kai ne ka mutu haka za a ba bambanci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duka wa'innan ya aure su ne sabida sun rasa me? Mazajensu. Tausayi ne. Wa tazawwaja Umma Habibata wa Umma Salama wa Saudata wa Maimuna wa Ummal Masakin wa hunna aramil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wa'innan mataye Guda biyar dukkaninsu, da Ummu Habiba da Ummu Salama da Sauda da Maimuna da Ummul Masakin. Ya aure su ne suna matsayin wa'inda mazajensu suka mutu suka bar su. Suka mutu suka me? Suka bar su. To wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Iwa allahunna lamma faqadana azwajahun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su iwa allahunna domin ya zamanto kamar ya tattaro su ne. Da suna cikin wani yanayi na kunci da tashin hankali, suna cikin firgici. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su dan ya me? Ya natsar da su, hankalinsu ya dawo jikinsu. Lamma faqadana azwajahun, yayin da suka rasa ma mazajensu. Walima asabahunna min azabin wa ittihadin fi dhatillahi ta'ala. Dalili na biyu, irin abin da ya same su na azabtarwa da tsanantawa daga wa'insu mutane saboda Allah Maɗaukakin sarki. Sun shiga addini, to an tsangwame su, kuma ga mazajensu sun me? Sun mutu sun bar su. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aure su domin ya kwantar musu da me? Da hankali. Wa zawwajahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala Zainaba binta Jahshin wa huwa karihun lidhalika khashin min an yaqula an-nas Muhammadun tazawwaja imra'ata Zaidin alladhi tabannahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya aura masa, Allah Maɗaukakin sarki ya aura masa. Ka kalli fa wannan, ba shi ba ne yake so, aura masa aka yi. Khadija ga dalilin aurenta, ita ta nema, kuma domin ya zamto ta ba da support wajen me? Rayuwa da gudanar da abubuwa da da'awa. Ummu Habiba, Ummu Salama, Sauda, Maimuna, Ummul Masakin, duka mazajen sun rasu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya me? Ya aure su, kuma ganin cewa an tsangwame su saboda addini sai ya aure su. To ga kuma auren da ba ma shi ne ya ce yana so ba. An gane? Eh. Kamar yanzu ne mahaifinka ya ce, wane na baka wance, so nake sai ka aure ta, 'yar gidan ƙanina wane. Ka ce wallahi baba a ɗan kwai matsala. Ya ce a'a, sai an yi auren nan, in dai ina da rai sai an yi. Ce baba ana cikin mulkin T-Pen. Ce a'a sai an yi. Ƙarshe idan kana son kar hankalin mahaifin nan ya tashi, ran sai ya ɓaci, ya za ka yi? Za ka yi ko ba ka so? To wannan ƙaramin misali ne, to ina kuma ga Ubangijinka? An gane? Wazawwajahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala Zainaba binta Jahashin wa huwa karih. Ubangijinsa ya ɗaukaka ya girmama ya aura masa, wato ya aura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab ‘yar Jahashin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin yana kyamar hakan, baya so. Wa huwa karihun lidhalika khashin, yana mai jin tsoro, min an yaqula nas, kar mutane su rinka cewa Muhammadun tazawwaja imra'ata Zaidin alladhi tabannahu. Ai Muhammadu ya auri matar Zaidu wanda ai ya ce ɗansa ne, ya yi adoptation ko ya maida sa ɗansa, to kuma ta ne zai zo ya aure matarsa? Kuma yadda abin yake a tarihi shine tun da aka yi auren dama ita Zainab bintu Jahash ba ta son Zaid, ba ta son shi, domin ita Zainab baƙureshiya ce, shi kuwa Zaidu bawa ne, babansa Usama bawa ne, afuwan babansa shi bawa ne, kuma ɗansa ma Usama bawa ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta shi, ya bashi me? Ya bashi ‘yanci, ya bashi freedom, har ma ya ce daga yau ya zama ɗana.
Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je magana da Zainab, ta ce to ya Rasulallah, ni dai ba na son shi, amma tun da ka ce in aure shi zan aure shi. Haka aka zo aka yi auren. Don haka da an ɗan samu matsala, idan Zaidu ya kawo koke wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka. Domin Allah ya sanar da shi in fa Zaidu ya sake ta sai ka aure ta. To kaga ba tun da an ce in ya sake ta ko, to bari a rinka lallashin su dan Allah kai ya sake ta. To amma kuma Ubangiji ya riga ya me liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shine ya Ubangiji yake cewa wa if taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas, kana jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an takhsha. Amma fa ka sani Allah shi yafi dacewa ka ji tsoronsa. Duk wani mai tsegumi da surutu da gutsiri tsora da kici fifi duk ƙyale su kawai. Saboda Allah yana son ya wato ya soke wannan abun na adaptation, na tabanni, ka ce wa na kame da sa ɗanka zai gaje ka, za ka gaje shi. Allah yana so ya rusa wannan. To ta ya za a rusa? Bari ma a sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi kuma shine abin koyi, bari a sa ya auri matar da wannan mutumin ya saki wanda manzon Allah ya ce da ɗansa ne. Ai kaga dai kat ƙarshe kenan. Malam ya ce wa zawwajahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala Zainaba binta Jahashin wa huwa karihun lidhalika khashin min an yaqula an-nas. Sannan ubangijinsa ya ɗaukaka, albarkokinsa sun yawaita, ya aura masa, wato ya aura wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab ‘yar Jahash. Alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyamar hakan, baya so, yana tsoron kar mutane su ce Muhammadun tazawwaja imra'ata Zaidin alladhi tabannahu, yau ga Muhammad ya auri matar Zaidu wanda a da ya ce ɗansa ne. Wa tazawwaja Hafsata binta Umara at-Thayyib, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Hafsat ‘yar Umar tana matsayin bazawara, ikraman li Umara wa tahqiqan li raghabatihi fi an takuna fi baitin nubuwati tahir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana bazawara domin karramawa ga Umar, girmamawa gare shi, kuma domin cika ma Umar gurinsa da yake da shi na san wato ‘yarsa ta kasance a gidan annabta, a ce tana da alaƙa da gidan mai annabta. Kaga jikokinsa ko ba komai sun ɗosano. Wa tusbiha Hafsa bintu Umar, ƙarshe kuma Hafsat ta wayi gari ‘yar Umar, ko ta wayi gari wa tusbiha Hafsatu, kuma Hafsat ta wayi gari bintu Umar, ‘yar Umar, min ummahatil mu'minin, a ce tana cikin iyayen mumini, a ce ‘yarsa tana cikin mai iyayen mumini. Don haka ‘yarsa ce kuma innarsa ce. Shi yasa wasu lokuta in ya zo neman fatawa ko wani abu ta ce baba, ya ce a'a, nan ba maganan baba bace, magana ce ta manya da ƙanana, ku ne manya mu ne ƙanana, saboda auren da kuka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce to wa idza lam yukrim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Umar bin al-Khattab min ashabihi faman yukrim idan? Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai karrama Umar ɗan Khattab ba daga cikin sahabbansa, to wa zai karrama? Ai akwai mutumin da ya cancanci me karramawa, ya cancanci karamci. Ko jiya akwai wani bawan Allah yake ban labari, shekaran jiya sorry, yake gaya mani, ya ce Shek Balalo, Allah ƙara masa lafiya, amininsa ne, abokinsa ne, babban mutum ne. Ya ce mani amma ya ce sannan an cuce shi, akwai mutumin da ya cuce shi sosai, cuta ta ƙarshe. Ya ce amma da ya yunƙuro zai kai shi kotu, Idan ya ga Sheikh Balala sai ya ce to an ji, amma ba za ka yi ba. Sai ya ce sai in haƙura. Ce saboda yana da karimcin da ba zan iya. Ya ce ba wai dan yana mahaifina ko wani abu ba, haka muke a matsayin tsare ku, amma aminantakar ta kai ga in ya ce ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ya ce sai wancan mutumin ya shiga gidan rediyo ya ci min mutunci ya kaza ya kaza, sai in tura mai, sai ya ce a amma wannan mutum bai kyauta ba. Ya ce gaskiya abin da ya ba daidai ba ne, wai haka wannan mutum yake? Sai ya ce wane, amma dai ba za ka kai shi kotu ba, na hana, ba za ka yi ba. Ya ce sai ya haƙura. So kaga idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karrama Umar ba, ba zai karrama mutumin da Allah ya ɗaukaka musulunci ta hanyar samana, musulunci ya samu wani freedom ɗin da a da babu. Manzo Allah yana addu'a cewa Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗayan Umarain ko? Ƙarshe kuma Allah ya karɓi addu'ar ta faɗa kan Umar ɗan Khattab. Da Umar ɗan Khattab ya karɓi musulunci ba a iya kiran sallah a bayyane. Ya ce ina a fito a raraka kiran sallah kowa ya ci. Da mushrikai suna jin kiran sallah suka yo ca suka tunkaro ɗakin Ka'aba. Da an leko sai a ce ah Umar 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 Umar, sai a koma. Jarumai kenan malam. Da ba haka Allah ta'ala ya ƙarfi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Umar ga Abubakar. Idan Umar ya ciza ya ciza sai Abubakar ya ce dan hura dan ya san shi Abubakar ya fi shi shekaru, sannan kuma huwa raqiq. Allah ta'ala ya ƙara yadda da su. Wa tazawwaja Hafsata wa Juwairiyata mashan lidumu'ihima wa idhaban li huznihima li mauti zawjayhima fi ma'arikati qitalin darat bayna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa bayna rijalihima. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri Hafsat, ya auri Juwairiya domin ya share masu hawayensu, mashan lidumu'ihima, domin ya share. Me nace? Hafsat nace ko? Kai ko? Kana da matsala malam Kamis wannan. Shi kaɗai ya san wannan karatun. Wata zawwaja Safiyata wa Juwairiyata mashan lidumu'ihima wa idhaban lihuznihima limauti zawjayhima fi ma'arikati qitalin darat bayna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa bayna rijalihima. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya auri Safiya da kuma Juwairiya mashan lidumu'ihima, domin ya share masu hawayensu, wa idhaban li huznihima, dan ya tafiyar masu da baƙin cikin su da suke ciki, limauti zawjaihima, saboda mutuwar mazajensu, fi ma'arikati qitalin, kuma mazajen nasu sun mutu ne a yaƙi, darat baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina rijalihima, tsakanin mazajensu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? Sai ya zamto ga mazajen nasu an yi yaƙi an gwabza da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko manzan Allah ya yi nasara a kansu, an kashe mazajen. An gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan dan ya ɗayyayyafa ma mai wutar ruwa. Wa hakaza, kamar dai haka ne, ma tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ghairillah. Manzan Allah bai taɓa yin wani aure ko da ɗaya ba saboda wata manufa in dai ba ta Allah ba ce. Ba kamar kai ba ne ka ce wance ai wallahi ba ka iya haƙuri da ita. Malam Mansur, a Ƙur'ani ya ga halitta ko ba haka ba? Ya ce ina ai bai iya haƙuri da wance. Wani tuna kyanta kawai yake, wani kuma yana tuna inda ta fito, yana ganin ai wani investment ne, domin yana ganin da ya aure ta to shikenan za a samu connection. Ce wallahi baya iya. To su dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su ne saboda me? Saboda Allah. In ma dai tausayi ko kuma wata maslaha ta addini ko kuma biya ma cika ma wani mutum guri wanda ya cancanta a cika masa gurin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka yayi. Shine malam ya ce wa hakaza, kamar dai haka ne, lam yata ma tazawwaja, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ghairillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin aure ba face domin Allah, wala biduni idhnin min Allah wa ridahu. Kuma duk auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bai yi shi ba a ce ba tare da izinin Allah ko yardarsa ba. Ala, ya ce to ku saurara, qatallahu da'iina fil kamalil Muhammadi. Allah ka la'anci, Allah ka tsine wa masu sukar kamala da kuma zati na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke cewa ya yi aure da wata manufa. An gane, da suke cewa ai inda ba dan yana da wato buƙatuwa ba, da a ce da me zai sa ya aure su. Kalmomin da mu ba za mu iya faɗa ba. وقطع ألسنة الجاهلين ببغوات أعداء الإسلام من يهود ونصارى ومجوس ومشركين الذين يعرفون بما لا يعرفون. Haka kuma Allah ka yanke harsunan mutanen da su jahilai ne, ba su san wato propaganda ko ta maƙiyan musulunci, Yahudawa da Nasara da Majusawa da mushrikai, wanda suke kutsawa su ta bayani kan abin da ba su sani ba. Shi yasa idan mutum bai san musulunci ba, duk yadda ya sha boko ya ƙoshi, to bai kamata ya magana kan addini ba. Yanzu wani kawai ya gani wani wanda ba musulmi ba ya ɗan yi wani comment ko yana sukar musulunci cewa annabin musulunci ya auri mata kaza, kawai sai ya ga cewa ai aibu ne, madadin ya zo ya bincika kafin ya yi me, kafin ya yi hukunci. Kamata ya ce ya bincika kafin ya yi me, kafin ya yi hukunci, don kar ya zamto ya faɗa cikin haƙƙin wanda bai kamata a faɗa a haƙƙinsa ba. An gane ko? Ba a gurguje. Matashiyar magana ta biyu, auladuhu sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce auladuhu sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mathaluhu mathalu ghairihi min anbiya'illahi wa rusulihi. Hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam misalinsa misalin annabawa da manzanni ne. Ma'ana da yadda annabawa da manzanni suke, haka shi ma yake sallallahu alaihi wasallam. Idh kanat lahum azwajun wa kana lahu auladun min banina wa banat. Domin kowa annabawa da manzanni suna da mataye, ko ba haka ba? To tunda suna da mata, wannan ya nuna suna da kuma me? ‘Ya'ya. An gane? Suna da ‘ya'ya. Malam ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mathaluhu mathalu ghairihi min al'anbiya, misalinsa kamar misalin waninsa ne daga cikin annabawa, ko misalin annabawa, wa rusulihi, da kuma manzanni na Allah. Idh kanat lahum azwajun, domin annabawa da manzanni sun kasance suna da mata. Wa kana lahu auladun min banina wa banat. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ‘ya'ya maza da mata, kamar yadda annabawa da manzanni suke da ‘ya'ya maza da mata, kuma suke da mata mafi yawansu. Wa hadha min al-kamali la minan nuqsan. Wannan kuwa kamala ce, a ce Allah ta'ala ya baka iyali kuma kana da 'ya'ya, ba na ƙasu ba ne. Ƙala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, walaƙad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo da manzanni gabaninka kafin ka kai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sanya masu mataye da kuma 'ya'ya. Ma'ana sun auri mata kuma mun ba su zurriya. Suratul Ra'adi aya ta 38.
Wa qala ta'ala fi khitabihi iyyahu sallallahu alaihi wa sallam, haka kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa yana mai magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fa bi hudahu muqtadi, ma'ana ula'ika alladhina hadallah, wa in cananka annabawa da manzanni kusan guda 18 da zurriyarsu da sauran masu alaƙa da su da aka ambata a ayoyin da suka gabata, Allah ya ce ula'ika alladhina hadallah, wa in cananka su ne wa'inda Allah ya riga ya shiryar da su, fa bihudahu muqtadi. Da haka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bi bayansu ta fuskar abin da suka bi na addini da kuma tsarin rayuwa. Suratul An'ami aya ta 90. Wa min huna, to daga nan ne tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma sabaqa bayanuhu minan nisa'i allati sharrafahunna Allah ta'ala bi suhbati nabiyhi wa khalilihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya auri daga abin da bayanin sai ya gabata, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda an ce annabawa da manzanni da aka ambata da zurriyarsu da masu alaƙa da su, su ne wa'inda Allah ya shiryar, don haka fabi hudahu muqtadi, ko to kai ma ka bi bayansu ta fuskar shiriya ta addini da kuma tsari na rayuwa, da shiriyarsu ne za ka yi koyi. An gane? To don haka daga nan ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya biyo bayansu da irin abin da suka yi kenan, ko? Shine istinbadin bayan waccan aya ta wala qad arsalna min qablika rusulan, ko? To kuma wannan ma istishhadi ne, ban sani ba ko an gane me malam ke so ya ce. Dan ita waccan karara take, an gane? Wannan karara take, ita wannan cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun turo da manzanni gabaninka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sanya masu mataye, ma'ana sun yi aure kenan, wa dhurriya, kuma mun ba su ‘ya'ya, mun ba su zurriya. To kenan kai ma bai zamanto abin aibi a gare ka ba idan ka yi aure ko idan kana da ‘ya'ya kenan. Suratul Ra'adi al-ayatu thamina wa thalathun. Wa qala ta'ala, haka kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa fi khitabihi iyahu sallallahu alaihi wa sallam, yana mai magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yace fa bihudahu muqtadi, da shiriyar wa'inda ambatansu ya gabata na annabawa 18 da kuma zurriyarsu da wasu mutane da suke da alaƙa da su kamar 'ya'yansu da matansu, to kai ma ka bi bayansu ta fuskar abin da suka yi na addini da kuma me irin abin da yake da alaƙa da rayuwa ta fuskar zamantakewa da auratayya da sauransu. An gane ko? Suratul An'am aya ta 90. Wa min huna, to daga nan ne tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri ma sabaka bayanuhu, abinda bayanin sai ya gabata, minan nisa'i, na mataye, alla'i sharrafahunna Allah ta'ala, wa inda Allah maɗaukakin sarki ya sharrafa su ya girmama su, bi suhbati nabiyihi wa khalilihi Muhammadin, ta hanyar su kasance tare da annabinsa badaɗayinsa, ɗan gaban goshinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu lam yanjab min nisa'ihi illa ithnatani, sai dai dukkanin matayen nan nasa babu wadda ta haihu face guda biyu kadai. Huma su ne Khadijatu bintu Khuwailid al-Asadiyya al-Qurashiyya, Khadija ‘yar Khuwailid wadda ake jingina ta ga ƙabilar Asad, kuma asalinta ita ma ba Qurayshiya ce. Wa Mariyatu bintu Sham'un al-Qibtiyyatu al-Misriya, da kuma Mariya ‘yar Sham'un wadda take ba Ƙibɗa, Ƙibɗawa wa'incan dai tun na lokacin Annabi Musa. An gane? To tana da alaƙa da nan al-Misriya, Wadda take 'yar Misra. Fa Khadijatu anjabat min adh-dhukuri, ita ummuna Khadija, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, wadda ita ce matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta farko, ta haifa masa ‘ya'ya maza kamar haka: Alƙasim wa Abdullahi wa Tayyibu aw Tahir. Ta haifa masa Alƙasim, wanda da shi ne ake masa alkunya Abul Qasim. An gane? Haka kuma ta haifa masa ɗa Abdullahi, haka kuma ta haifa masa ɗa At-Tayyib aw At-Tahir. Ko dai a wasu lokuta ana kiransa At-Tayyib, wasu lokuta kuma ana kiransa me? At-Tahir. Wa matu sigharan lam yablugh al-hadatha minhum ahad. Dukkaninsu wa'innan 'ya'ya maza da ta haifa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun rasu suna ƙananan yara, ba wanda ya balaga a cikinsu. Wa matu, sun mutu gaba ɗayansu, wa dufinu bi Makkata qabala hijira, kuma an rufe su gaba ɗaya a garin Makka kafin hijira. Wa anjabat min al-inathi Zainaba wa Ruqayyata wa Umma Kulthumin wa Fatimata. Sannan kuma cikin mata ta haifa masa wato ‘ya'ya kamar haka: ta haifa masa Zainab, ta haifa masa Ruqayya, ta haifa masa Ummu Kulthum, ta haifa masa Fatima. Wa kulluhunna, dukkaninsu, kaburna wa tazawwajna, kowace daga cikin sai da ta girma har ta balaga har ta yi aure. Su matan gaba ɗaya sun yi tsawon rayuwa. Fa Zainabu, misali ita Zainab, tazawwajat min Abil As ibn Rabi, ta auri Abul As ɗan Rabi. Wa Ruqayyatu wa Ummu Kulthum tazawwajahunna Uthman ibn Affan wahidatan ba'da wahida. Su kuma da Ummu Kulthum da Ruqayya dukkaninsu Uthman dan Affan ya aure su ɗaya ko ɗaya bayan ɗaya, ko ka ce ya aure ɗaya da ta rasu sannan ya aure ɗaya, don kar a ce ɗaya bayan ɗaya wani ya ɗauka da aka yi auren wannan sai na wannan. Shi yasa nake ta tunanin wace kalma zan yi amfani da ita. Ma'ana ya aure su ɗaya bayan ɗaya amma a rarrabe, ba lokaci ɗaya ba. Bayan an auri wannan ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake bashi ɗaya. Wannan yasa ake masa laƙabi da Zunnurain, domin an ce a tarihin duniya kaf tun daga Annabi Adam ila ƙiyamis sa'a, a to dama daga manzan Allah in dai annabta ne ai ila ƙiyamis sa'a, babu wani mutum da ya taɓa cin sa'a ya auri 'ya'yan annabi guda biyu, ma'ana 'ya'yansa mata guda biyu, wani annabi daga cikin annabawa ya auri 'ya'yan wani annabi guda biyu sai shi. An gane? Sai shi kadai. A gurguje shine dai malin yake cewa sai ya aure su, bayan ya auri wannan tara su sai wannan. Wata waffahunna Allahu ta'ala indahu, dukkaninsu Allah ya karɓi rayuwarsu suna wajensa. Wa Fatimatu, ita kuwa Fatima, tazawwajaha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali tan Abi Talib, Allah ta'ala ya kare yarda da shi ne ya aure ta. Wa anjabatil Hasana wal Husaina, ita kuwa ta haifi Al-Hasan da Al-Husain, wa huma aslul ashraf fil alam al-islamiyyi ila al-yawmi wa ba'da al-yawm. Dan haka da Al-Hasan da Al-Husain su ne asalin sharifai, tushen sharifai da zaka do suna cewa su me sharifai ne. To amma ana iya gane mutum sharifi ne bitatabba'i wal istiqra, sai an yi dogon bincike. An gane ko? Ba kawai mutum ya zo ya samu wani abu ya shafa a hannunsa ba. An gane? Idan ya shafa a hannunsa ya zo ya taɓa wuta, sai me? Sai ya ce ai shi sharifi ne, alhali ya je ya yi me? Ya yi shafi. An gane? Ko kuma shi sharifi ne kuma a ga yana karɓar kuɗin mutane wai sadaka.
Idh barakallahu ta'ala fi naslihima karamatallahi li'alil baiti, dan ko Allah yayi albarka a cikin wannan tsatso na Alhassan da Alhussein, wannan kuma karramawa ce ga Ahlul Baiti. Wa Mariyatul Qibtiyya anjabat Ibrahima, ita kuwa Mariyatul Qibtiyya ta haifi Ibrahim. Wa mata wa huwa radi'un lam yuftam ba'd, ya rasu yana matsayin jariri da ake shayarwa, ba a ma kai ga an yaye shi ba. Wa dufina bil baqi'i kama dufinat kullum min Ummi Kulthumin wa Ruqayyata bil baqi, shi ma an rufe shi a makabartar Baqi kamar yadda aka rufe da Ummu Kulsum da Ruqayya duka a Baqi. Wa kaza Fatimatu radiyallahu anha, haka ita ma Fatima a can aka rufe ta, Allah ya ƙara yarda da ita. Ha'ula'i, to kaga wa'innan da ambatan su ya gabata, hum abana'un nabi sallallahu alaihi wa sallam wa banatuhu, su ne 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam maza da mata. Fa'ala jami'ihimus salam, amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya. To insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. Abinda muka fada daidai Allah ta'ala ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Amin wa iyyakum.